Labaran Sahel daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A ci gaba da dambarwar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, a yanzu kuma mun samu wani sabon labari wanda yake cin karo da juna akan wanda aka fitar a kwanakin baya na cewar ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen nan guda uku na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka Dr. Umar Tore ya ce biyu daga cikin ƙasashen uku na AES da suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS sun miƙa takardar buƙatar tattaunawa da ita a wani yanayi da ka iya zama mi'ara koma baya. ECOWAS ɗin dai ta ce ƙofarta a buɗe take domin ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar da ƙasashen da suka fita daga cikin wannan ƙungiya. Duba da yanayin rashin jituwa da ya fito tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ƙungiyar ta yi barazanar kai wa ƙasar Nijar ɗin hari, inda su kuma suka ce ba za su lamunta ba, domin kai wa ƙasar Nijar hari tamkar kai musu hari ne, kuma babu yadda za a yi su zuba ido a yaƙi ƙasar Nijar. Wannan ce ta sa shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya miƙa buƙatar ficewa daga ƙungiyar gabaki ɗaya da kuma ƙirƙiro da ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka a shataletalen ƙasar Nijar an kafa irin wannan tambari na AES, ma'ana ƙasashe guda uku wanda suka haɗa kai domin ciyar da yankinsu gaba. Ƙasashen kuwa su ne Burkina Faso, Mali da Nijar, wanda a duka da suna ƙarƙashin mulkin Faransa ne, wanda suke yare da Faransanci. A yanzu haka suna son su ci gashin kansu, wannan ce ta sa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Akwai masana tattalin arziki wanda suke ganin cewa wannan abun zai iya shafar tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma waɗannan ƙasashe guda uku, duba da yadda ake yin kasuwanci a wannan ƙasashe na yamma, musamman ƙasashen da suke kusa da juna kamar Najeriya, Nijar da kuma ita kanta Burkina Faso ɗin da Mali. Sanannen abu ne wanda an jima ana hulɗar kasuwanci tun a zamanin bayi, wanda wannan guri hanya ce wacce ake ɓullewa hanyar Turai, wacce ake keta ta ƙasar Nijar daga kuma ƙasashen arewacin duniya, ma'ana Turawa kenan. Amma a yanzu wannan abin ya sa shi kansa shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya kafa tsaro akan bodoji, babu wanda zai iya haurawa sai da izini. Wasu kuma suna ganin cewa abin da shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya yi abu ne mai kyau, duba da yanayin yadda tsaro ya lalace, dole ne a san da suwa ake hulɗa. Amma ya ce wannan abin ba zai shafi ƙasarsa da ita Najeriya ba, ko ya ɓata alaƙa wacce ta daɗe tsakanin ɗan Juma ne da ɗan Jummai tsakanin Najeriya da Nijar. Masana dai na ci gaba da a lafawa abin ruwa don a ci gaba da zama tare, tsintsiya tare maɗaurin ki ɗaya. Amma wasu kuma suna ganin cewa duk inda aka samu sauyin shugaban ƙasa, musamman a Najeriya, ƙasashen za su dawo su ci gaba da hulɗarsu saboda saɓani da aka samu tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da kuma Abdurrahmanu Tchiani. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.